Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Auren Fari. Kar ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ta durƙushe ƙarƙashin motar tana kuka, don girman Allah ka tsaya. Haƙuri zan baka. Ya ci wani uban burki, to ki tashi in yi magana da ke. Ta zauna, ya ce, Umaima. Ta kasa amsawa. Ya yi shiru, ki yi haƙuri da abin da ya faru ɗazun don kada ya dame ki, kin ji? Ta ɗaga kai. Ya ɗan yi murmushi ya ce, to za ki iya ramawa? Ta kudindine jikinta, kunya take ji. Ya ce, watan kunya kike ji ko? Nan ma dai shiru ta yi babu amsa. Ke ki tashi, tambayar ki zan yi, na ji ba na son ki rama, na yafe, ki je can ki ji da alƙawarin ki. Tambayar ki zan yi, saboda Allah za ki bani amsa? Ta yi shiru. Ya sassaita murya kamar yadda yake mata magana a da. Ki zauna sosai, ina son in yi magana da ke ne. Ta ɗago ta ɗan nutsa, amma duk da haka bata kalle shi ba. Ya ce, kina so in daina takura miki na fita harkar ki? Ta yi saurin ɗaga kai alamar i. Ya yi murmushi ya ce, to za ki aure ni? Ta ji wani dum. Ni ina son ki, na lura za ki fi gane wannan yaran. Gashi na tako har inda kike da kokon barata. Ya ɗan karkato, ni Umar Madaki ina son Umaima. Ko ban miki ba na yi miki tsufa da yawa. Ya koma ya kwanta. Kin hana ni sakat Umaima, tun ina ɓoyewa har na fara zama kamar mahaukaci. Idan na ci gaba da yin shiru to anything can happen, komai zai iya faruwa. Ina matuƙar ƙaunar ki. Ya ɗan waigo, malama ki buɗe baki ki yi min magana. Ta kudindine jikinta, kunya kamar ta narke a wurin. Ya ce, tab, aiki ja. Kar ki ɗora a kanki wahala, don yadda na galabaita ɗin nan kin san ina buƙatar kulawa. Ko mu yi waya ne an jima? Ta yi saurin daga kai. Ya ce, o yau ni Umaima ni ake wa rawar magana? Ya faɗa kamar wani mace. To ba za a yi wayar ba, yanzu za ki ban amsa. Na miki ko ban miki ba? Na san dai kwanaki ana laɓewa ana kallo na. Ranar nan kuma na ajiye ki a school, na ga kina rara ƙawarki saboda mun gaisa da ita. Ke ma kuma kin ga yadda nake wa maza idan suna kallon ki. Ga dokoki. Ya kyalkyale da dariya. Umaima kin haukata ni wallahi. Ya dan waigo, dan Allah kina so na? Ta dai shiru tana murmushi, ta ki yarda ma ta dago kai. Ina wayar taki? Ga ta nan, ta faɗa da ƙyar. Zan kira ki anjima, ki ɗaga kin ji? Ta ce to. Gaskiya ba na son tafiya, gashi har 9 ta kusa. Ya kalle ta, ba nan babanki. Ta fito da wayar ta sunka mishi. Ya harare ta yace, ke ba na son gidadanci fa. Da Allah malama karanto min. A hankali take karantowa kaɗan kaɗan. Ya ja wani dogon tsaki ya ce, wallahi abin da nake gudu kenan. Tun farko shi yasa na gwammace mu yi ta faɗa kamar kaji. Ya ɗan kalle ta, yau saura kwana 3 a fara azumi. Azumi guda nawa zaki yi? Bata san lokacin da ta harare shi ba, dama idanunsa na kanta. Sai saurin dukewa, bata san yana kallon ta ba. Ya ce, ki ni babba malama, ki bar wani sinkewa, na daɗe da ganin ƙaunata a cikin idanuwanki. Wannan kallo haka sai ki sanya da na koma gida in tada wa mami zaune tsaye. An ce min duk CA ɗinki ba su yi kyau ba, hau akwai wacce kika ci 2 a cikin 20. Ta yi murmushi, yo turawa ne fa, ka ji turanci wani ra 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 ra. Ya tuntsire da dariya, ta zumburo baki. Duk turancin da Samuel ke dan kara miki? Tab, wallah ba irin shi suke yi ba. To ai ke ma laifin ki ne, kin dage, ni ban ga me zaki tsinta ba. Ni dai ba zan taɓa barin ki ki yi aiki ba, kawai abin da rai ki yake so kenan. Tab, ni dai ina so, ta faɗa can ciki. Me kika ce? Ta yi shiru. Ya yi ɗan murmushi, kin san dai ban iya jira har ki gama, gara ma ki san dabarar da zaki yi wa mami, dan ita kaɗai za ta ban matsala. Ta dago da sauri, gaskiya ni dai sai na gama. Ya yi sa'ar haɗa ido da ita, kin amince kenan zaki aure ni? Ta ƙara dukewa, ya ƙyalƙyale da dariya, ni wallahi ba na son gulma. Da za ki amince sai na je gidanku na faɗa musu za ki kwana a gidana. Ta dago da sauri, me? Ya sha mur, ai na san ba za ki amince ba, ina wayarki? Ta ƙara fiddowa, ya miƙa mata sabuwar waya irin tasa iPhone 8. Me zan yi da wayarka? Ta faɗa a hankali. Ba ita ba ce, kin gatawa. Ya fiddo, kawo in mayar miki da sim ɗinki. Ta miƙa mishi, ya carab da hannunta ya cafke su gaba ɗaya.
Ko ki ban amsa ko in fusgo ki ki dawo nan set ɗin. Kin san dai ba ƙaramin aiki na ba ne ko? A tsorace ta ce, wace amsa? Ki ce kina so na, ni ma ina son ka. Ya sake ta yana murmushi ya ci gaba da sanya mata sim ɗin. Ya duba agogo, 10:30, ya miƙa mata wayoyin duka. Ya ce, wannan kya ba wani. Ya zakulo wata leda wurin ƙafarsa, ga mutumin naki askirin. Ta miƙa hannu ta ce, na gode. Na ji, amma gobe zan ce zan zo ko mu sha hiranmu. Bata san lokacin da ta yi dariya ba. Ya rige mata suka fito. Ta fara sauri, ya maido ta baya, malama yanga ake yi idan an jera da saurayi, ba tafiya wani buzun-buzun ba. Kunya ce ta kama ta, wallahi Madaki ya iya dizga mutum, a zuciyarta ta faɗa hakan. Luba ta fara barci, ta kai hannu ta taɓa ta, ta mutsuke fuska, ya aka yi? Ta fara buɗe leda, tashi mu sha. Zumbur ta, ashe ba askirin ba ne kaɗai, har da biskit masu tsadar gaske daga sashiyar kaza. Ta zaro ido ta ce, ina kika same shi? Don Allah ke dai ki yi shiru mu ci. Ta wunzulo suna ci suna ai hira. Ta miƙa mata tsohuwar wayar ta ce, ungwana baki. Ta ƙara fito da idanuwa ta ce, ke Umaima, da gaske? Na taɓa miki wasa? Allah na bar miki, amma ina so kar ki faɗa kowa ga abin da muka ci yau. Ki ɗebi biskit ɗin wanda kike so, sauran kuma ki samu jakarki ki saka. Ta wawusa da sauri, kai wallahi na gode, amma Umaima, ya canja miki waya? Za ta yi magana kenan wayar ta yi kara. Ta ce, ab na bani. Lubabatu ta bi ta da kallo, ta ɗauka, hello malama, da kika ji shiru ba sai ki kira ba? Ta yi murmushi, ina gun baba ne, zan kira. Kawai sai ta kashe waya. Luba ta bi ta da kallo ta ce, wane ne? Ke ƙyale shi, ni na san ma kowaye. Madaki kuwa ya bi wayarsa da kallo cike da takaici. Haka za mu yi da yarinyar nan? Ya miƙe tsaye, ni za ta ja mu aji? Yana kira ya ji wayar a kashe. Ƙasusuwan Luba ta je can ƙasan bola ta tusa leda suka yi kwanciyarsu. Da ƙyar Umaima ta samu barci ya sace ta. Zulumin zuwa gidan kawai take yi. Salon soyayyar Madaki na ba ta tsoro gaskiya. Shi kuwa tun da ya tashi yake faman zarya. Mami na kula da shi ta kamar bata san yana yi ba. Ko kalaci ya ƙi, gashi sai waya ake yi mishi a ofis, amma ya ƙi fita. Sai faman muzurai kawai yake yi ya ga ta inda za ta shigo cikin falon. Ransa ya ɓaci matuƙa, yana zaune a falon ya dafe kai ya yi shiru. 10 saura ta shigo, yana ganin ta ya miƙe kawai ya yi sama. Ta ga yadda mami tana ta sunna kai ta wuce ciki. Ta bi ta da ido tana yar dariya. Wannan soyayya ni dai an muni tsakani da surutun uwanina, yanzu bata cika sakewa da ni ba. Ya sako yana ta fushi, mami sai na dawo. Ta kalle shi ta ce, kalacin fa, ko za ka aiko a ɗaukan maka? Na ƙoshi. Ya wuce ta bi shi da kallo. Ko da Umaima ta gama 'yan gyare-gyarenta sai ta yi baya gurin su Mansura. Har ta tafi bai dawo ba. Da daddare ta ci gayu ta ce za ta je gidan Alhaji Yakubu. Amma ta yi tsaye zaure tana jiransa, amma shiru. Ta fita waje ta fi kusan awa ɗaya amma bai zo ba. Duk sai ta shiga damuwa ta kwanta su kuku. Washe gari ƙarfe 6 ya bar gidan. Mami ta ritsa ta a ɗaki tana janta da labari har ta ɗan saki jiki. Ni uwani kwanakin nan duk bana jin daɗin yadda nake ganin ki. Ko kin fara gajiya da ni ne? A'a mama, ta faɗa tana yar dariya. Allah kuwa sai nake gani kamar kin gaji da ni. In ba haka ba ne to sai ki saki ranki kamar yadda kike da farko, kin ji? Ta ce to, tana murmushi. Ta ɗan yi shiru, uwa na ɗauke ki tamkar yadda na haifa. Na haka ki saki jikinki, kada abin da ya shiga tsakanina da ke ki ji wani iri, kin ji? Ta ce to. Idan kika ga mutum yana ɓata rai da ke ko ya ce kin mishi laifi, kada ki yi girman kai, ki bashi haƙuri, kin ji? Ta ce to mama, ki yi haƙuri. Ta yi murmushi ta ce ba ni nake nufi ba, abokan zama, kin ji? Ta ce to. Lallai mami ta iya siyasa. Ta gama karto cewar Madaki fushi yake yi da Umaima, duk da bata san dalilin fushin ba. Zaman falo da ya gagari Umaima yan saboda kunya. Mami na zaune ya shigo da sauri ya haye sama. Ta yi saurin kwaɗa a Umaima kira, ta zo da gudu saboda yanayin kiran. Ta ce maza hau sama ki ɗauko min kwalin ruwa. Ta ce to, ta wuce domin ta san baya gidan. Tana hawa shi kuma zai sako, saura kaɗan su haɗe. Ya yi baya da sauri har zai yi magana sai kuma ya fasa, kawai ya raba ta ya wuce. Ta fi shi da kallo, wai fushi yake yi da ni? Me na mishi?
Sai kawai ta ji ita ma ranta ya ɓaci. Mami na hango shi ya taho, ta san bai kula ta ba. Gabanta ya faɗi, ko uwa ne bata karɓi soyayyarsa ba ne. Ita ma Umaimar ta sako rai a ɓace ta ajiye mata ruwan ta shige ciki. Ikon Allah. Ta kame baki kawai tana kallon su. Ta rasa me ke mata daɗi, duniya ta yi mata wani iri, sai zumbure-zumburen baki take. Mami ta shige kewaye ta ringa dariya sosai. Har bayan magariba Umaima ta ƙi tafiya gida. Uwani, yau ba kya gudun dare ne? Mami ta iske ta ɗaki zaune ta rafka uban tagumi. Ta miƙe, yanzu zan tafi, cikina ne ba na jin daɗin sa. Ta cimke dariya ta ce, "Aisha, cikin ne yau ma?" Ta yi shiru ta ɗauki hijab ta wuce kawai. Tana zuwa gida ta buɗe waya ta tura mishi sako da Turanci saboda bata iya rubutun Hausa ba. Yana ganin message ɗin ya tashi zumbur daga kishingiɗan da yake. Good, kin fahimci kin yi wani abu kenan. Wani ne ya ƙara shigowa an rubuta sorry. Ya wayar da kallo yana murmushi. Naki wasa ne yarinya. Ta fi mintuna 30 riƙe da wayar amma bai maido mata da reply ba. Ta ƙara tura mishi wani saƙon ta ce, kai fa nake jira amma ban ji reply ba, na baka haƙuri ko dai baka haƙura ba ne, duk da dai ban san laifin da na yi maka ba, please ka yafe mini, na tuba. Tsalle ya buga yana wani irin ihu, billahi azim ta kamu, ta kamu, yana ta ihu yana tsalle a cikin ɗakinsa. Ya koma ya kwanta. Sai kin faɗa da bakin ki yarinya. Ta yi shiru. Kai jama'a, wannan da me ya kama? Ni fa bana son yawan fushi. Anya zan ji daɗin zama da Madaki a matsayin miji? Ta yi saurin sauya zancen. Tab duniya, akwai namijin da zai taɓa burge ni bayan shi? Ta ƙara tura mishi sako, please forgive me. Tana cewa don Allah ka yafe min, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba. Ya ƙara tashi zaune yana ƙara kallon rubutun. Yarinyar nan yaushe ta iya Turanci haka? Wani saƙon ne ya shigo, hakkiyar ma yake yi. Madaki ya ƙara ɗauka, nan ma dai saƙon ban haƙuri ne aka rubuto shi da Turanci, da yadda kuma ta faɗa soyayyar shi. Ai sai ya mutuwar zaune. Motsi ya kasa yi, duk ilahirin jikinsa kasala ce. Da ta ƙara jin shiru sai kawai ƙwalla ta sabo ma zubo mata, ta kashe wayar. Lokacin da hankalinsa ya dawo sai kawai ya nemi kiranta ya ji switch off. Ya ɗora hannu a kaya ce, na gama banuwa. Ya zuri makulli kamar mahaukaci ya fito, yana zuwa falo agogo na buga ƙarfe 12n dare. Ya koma da ƙarfi bayan saye da ke bango ya rintsa ido cikin wani irin raɗaɗi. Dukkansu babu wanda ya samu damar rintsawa. Ƙarfe 6 ta yi sammako, shi kuwa tuni 5 ya gama shiri. Ko da ya fito sallar asuba bai shiga ciki ba, yana zaune bisa dakalin ƙofar shiga. Daga nesa ta hango shi zaune, san bai yi tsammanin ta ba, ya san za ta kai 8 zuwa 9. Kansa duke yana lazumi ta iso. Ya ga alamun tsayuwar mutum ya ɗago da sauri. Ta riƙe ƙugu, idanuwanta sun kawo ruwa. Wai me na yi maka ne? Saura kaɗan dariya ta kubce mishi ya sha mur. Laifi, ba na baka haƙuri ba? Ya ɗan dukar da kai don kar ta ga dariyar shi ya kwafsa. Yaushe? Ta yi shiru tana ƙoƙarin mai da ƙwallon. Ba ta so su zubo. Kafin ta ce jiya na yi maka text baka gani ba ne? Ya tabe baki ya ɗan watsa hannuwansa, ban gani ba. Me ya kika ce a text ɗin? Ta fidda waya a hasale ta duba page ɗin. Duk gashi, duba gashi kuma ya je na tabbatar tana faman daddannawa. Ya kyalkyale da dariya ta bi shi da kallo, nan da nan ta tsargu. Kunya duk ta baibaye ta. Ta balla mishi harara ta wuce, ya janyo ta ta faɗa jikinsa. Lalle ana ƙaunata. Ta fara ƙoƙarin zama ya ce, ke ki na babba, na san daɗi kike ji. Na san daɗi ne kamar zai halaka ki, abin da kika yi missing kenan ko dukkin wani rikice. Ya kamo hannunta, zo mu je in baki labari, ni ma ai na wahala. Ya riƙe hannunta suka yi ciki yana dariya. Suna shiga tarar da mami zaune ta yi jugum. Sauri ta fusge hannunta daga rukon da ya mata. Ta yi sukuti kamar da gaske, sai mami ta sha ina za ka je da ita? Ya ja ta da ƙarfi za su wuce, ya ce gyara za ta yi min a sama. Ta daka mishi tsawa, za ka sake ta ko kuwa? Ba na ana kai mata wannan abubuwan ba, har yaushe za ka ƙyale yarinyar nan ta sarara? Uwa wuce ciki, daga yau na sa miki doka, ba ki ƙara hawa sama. Ke tsaya, ya daka mata tsawa.
Umaima ta tsaya, ya isa gun mami da sauri, "Ki yi haƙuri mana." Na ce ka yi haƙuri mana mami. Ta ce, "Na ce ka min laifi ne? Tunda ka raina ni to ba za ta ƙara raɓar ka ba. Tunda in ta raɓe ka ba abin da kake banda gana mata azaba." "Wace azaba mami?" Ya marairaice. "Yaran da za ta yi min shine azaba mami?" Ta kalli Umaima, "Na ce ki shiga ciki ko?" Ya miƙe tsaye, "Ke kina hauka ne?" Ya ƙara daka mata tsawa. "Wai mami, menene haka?" Ya kalli Umaima da ke niyyar shigewa, ya ce, "Wallahi kika shiga sai na fiddo ki." "Wai mami, dan Allah ki faɗa min ya haka?" Duk ya wani rikice. Ya kalli Umaima da ke makale a bango. "Malama, ki yi mata bayani." Ya juya, "Mami, wallahi ba zan mata komai ba, ga ta nan ki tambaye ta." Kin yi shiru mami. "Me zan ce tunda ka raina ni ka nuna ban isa ba? Duk lokacin da ta hau saman da kuka take sakowa, ko dai ka zage ta ko kai mata wani muguntar." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami, ki sassauta mana. Ya maka uwa na rara, "Wai ba za ki yi magana ba ne?" Ta ce, "Mi mami, na tuba, ɗakin can yayi ƙura." "Shin na ji na amince, gyaran kake so ko kuwa? Zauna ga kujera uwa ni, je kiki gyaro ki dawo." Sumi sumi za ta wuce ya miƙe. Ta koma, "Kawai ba na so mami." Fuhu ya sama abinsa. "Uwa ni, je ki ciki abinki, kin ji?" Tana juyawa wayarta ta yi ƙara, ta ciki da hanzari. "Hello, sato ki hawo don Allah." Tab, wallah mami na falo. "Ke da waye?" Ta yi saurin latsewa, "Ni da Liba." Ta juya tana kakkaɓe gado. Ya zaro ido, wayar ma hanawa za ta yi kenan. Ya sauko da gudu gudu, ya sa'a ta fito falon. Tana hango shi ta ƙara tsuke fuska. Ya zauna kusa da ita, "Wallahi mami, yarinyar nan ki tambaye ta, yanzu ba ma faɗa ko kaɗan." "Da za ka yi haƙuri mu bar maganar nan saboda ni. Ko magana ta fatar baki idan ta sake haɗa ku sai na tsaya." "Mami, rufa mana asiri, na tuba." Ta hasala, san baka bin magana ta, nayi nayi ka fito da mata ka kiya, ka zauna kana ta takalo fitina da yar cikin ka. Ya miƙe yana murmushi ya ce, "Aure, aure mami shine matsalar ki? To ai uwanin taki nake so na aura." Ya koma ya durƙusa, "Ita nake so mami." Duk bakin mami ya kulle, farin ciki ya baibaye ta. Ya hanyar ɗakin ta yana faɗin, "Yanzu ai kya taimaka ki ban ita in yi magana ko?" Tana duke tana share kafe da shigo tare da janyo hannunta. Sai saurin turjewa. Ya kalle ta, "Wallahi ɗaukar ki zan yi matuƙar kika yi min gardama." Ta bi shi ya ci gaba da bambani. "Kuna neman haukata ni ku rikita ni ke da mami." Yana zuwa falo, wayan babu mami. Ashe shigar shi ta yi baya da sauri, don tabbas madaki sai dai ta ji kunya, shi da gaske yake. Suna zuwa babban falon sa ya zauna bisa kujera two-seater. Ta tokare tsaye, shi kuma yaki sakin hannunta. Ya kalle ta, ta zumburo baki tana fushi. "Me aka yi?" Ya buƙata yana hararta. "Gaskiya abin nan zai dame ni yanzu. Yanzu mami ta ce kada in zo, gashi kai kuma ka ingizo ni ka fito da ni. Dan Allah yaya zan yi?" Ya finciko ta zauna ci ya finciko ta ta zauna cinyarsa da ƙarfi. "Ke kwantar da hankalinki, ai na faɗa mata. Na faɗa mata tuntuna, ai mun jo ne." Ya ƙarasa magana yana murmushi tare da kashe mata ido ɗaya. Mun shiga uku. Ta zabura, "Me kace mata?" Ke ban son rainin hankali da rashin wayewa. Baki lura da yanda za ta kwafsa mana ba ne? Na faɗa mata ina son ki. Ta ɗora hannu a kashi kenan na bani wayo ni. Ta ƙyalƙyale da dariya ta sha mun, ni dai baka farin ciki da nutsuwata. Kullum ka fi ƙaunar ganina na takura. Ga wannan mamukar da kake mun, ka kasa fahimtar haramun ne fa, babu kyau. To Islamiyya zaki kuma kawo mun bayan na fara shawo kan matsalar? Ya zame ta ta zauna bisa kujera ya juyo, "Kin san Allah, idan kuka samu wasa ke da mami, zuwa zan yi a ɗaura mana aure in ga ta babban kewa." Gabanta ne ya faɗi. "Yo ai da wasa nake." Ta zumburo baki. Ya harare ta, "Ƙarya kike yi, gashi zaki fara yi min fushin babu gaira babu dalili. Jiya kamar yanzu ina nan ina karo da bango saboda rashin ki." Ta kyalkyale da dariya kamar wani rago. Ya yi murmushi, "Allah yarinyar nan kin raina ni." Ta ɗan yi tagumi, "Gaskiya ka ɗebo min da zafi. Ni yanzu da wani idan zan kalli mami? Shi kawai nake tunani." Ya ja tsoki, "Da kin sauka kawai kin basar kawai." Ta harare shi ta ce, "Baka kyauta min ba wallahi." "Na ji ɗin, ai gara ko ta haka in rage wahalar da nake yi. Kin wahalar da ni."
Kin wahalar da ni a baya, yanzu ma ban tsira ba. Dan wulakanci na kira ki shine zaki min ƙarya ki ce kina tare da babanki kuma ki kashe min waya. Washe gari kuma sai da kika mula kika ga dama sannan kika zo. In ma mutuwa zan yi wata in mutu. Shine ka ƙyale ni har kai fushi ko? Ba ya faɗa miki fushi na yi? Gwada ki na yin auna ki in ga ya kike so na. Ta ɗan sunkuyar da kai ta ce, Jiya da kin ganni ƙarfe 12n dare duk kin rikita ni da kalamanki da kika turo min. Ta miƙe, Ka gani fa aiki nake yi. Ya fusgo ta ta dawo jikin shi, au sorry. Ke fa kin fi ƙaunar ki ji an rungume ki ko? Ta ce wallahi a'a, ta faɗa tana ƙoƙarin zillewa. Ya riƙe ta gam, ƙarya kike yi. Ai kin san na hana ki idan muna magana ki ce za ki gudu. Wannan dokar ai me? Ko lokacin ina cikin azabar ƙaunar ki ne. Shi yasa kika ji na saka miki wannan dokokin. To na ji, sake ni dan Allah. Ya kanga baki a kunnenta, wallahi nan gidan zan maido ki. Yau zan aika a ɗauko min babanki ya ban izini. Na tuba, ka rufa min asiri. Ya kwantar da kanshi bisa wuyanta kafin ya ce, wallahi rufin asirinki kenan. In ba haka ba, 'yan jaridu ma kaɗai sun ishe ki. Don wata rana idan na je da daddare ba zan iya dawowa ba. Kwana zan yi. Ta zaro ido ta hankaɗe shi za ta gudu. Wai me ke damun ki ne Umaima? Kin san Allah kika sauka? Zan ɗauko ki ko a gaban mami ne. Me yasa kika shigo rayuwar ta har na kamu da wannan makahon san? Yau ba wani aiki da zaki, muna nan. Ta tsuguna ta ce, ka yi wa Allah ka yi haƙuri. Ya yi murmushi, Umaima ba kya ƙaunata ko kaɗan. Kin kasa fahimtar irin son da nake yi miki. Sai wahalar da ni kike yi ko yaushe. Ya ce, wallahi shekaran jiya har na aika a sato min ki, sai kuma na tunanin zan tada hankalin mami da na 'yan gidanku, sai na kira waya kawai na ce su fasa. Uwani mami ta kwala mata kira, ta buɗe baki za ta amsa ya toshe mata shi da hannu. Kyale ta mami, mutuniyar ta ce, wallahi za ta kawo min matsala a gidan nan. Zo mu je in canja kaya mu bi ta bayan mu gudu. Kana hauka ne ma daki? Ta fusge hannunta. Au, wai duk haukan da nake yi akan ki sai yau kika fahimta? Ta daka mishi harara, ya miƙe yana dariya. Wannan hararar na san ma'anarta yanzu yarinya. Ya nuna ta da yatsa, karki motsa ki jira ni. Yana juyawa ta kwasa da gudu. Bai kula ta bai shige ciki yana yar dariya. Da ɗan gudu ta je ta ce, gani mama, tana ta waiwayen bayanta. Akai fa za ki gyara mun ungo, ta miƙa mata yar jakar kayan gyaran. Ya sauko yana faman murza hula cikin wani tsadaddan boyel. Ƙamshinsa ya game falon. Mami da surukuwar tata suka ɗago kai suna murmushi. Ai fa abu ya sami manya. Ke kuma uwa ni taki ta same ki. Ta sinne kai lokacin ya zauna, ni ma gani a gyara mun na. Wai kawai irin abu kake yi haka? Duk zaka takura yarinya. Ya kyalkyale da dariya, auni ai bana munafukar soyayya mami. Yarinyar nan a gaban ki sai ta wani sinne sinne. Idan muka keɓe ta baibaye ni da kalamai masu zafi. Mami ta kwashe da dariya, kalaman har da masu zafi, kai uwa ni kin shiga tarko mara kunya kawai. Ya miƙe ya nufi dining. Amarya ta zo, amarya ta zo, ki fara kwasan lada mami, gaskiya janye kafarki ta ban kalaci tukun. Tashi je ki mami, ta faɗa tana dariya. Ta sinne kai, to gashi nan ka hana ta motsi. Ya yunƙuro, bari in zo kada ta makarar da ni. Ta yi ciki a guje, duk suka kwashe da dariya. Wannan rashin kunyar ta yi yawa ma ɗaki, za ka farkita ta wallahi. Ta ɗan tsayar da dariyar. Ja'iri ai na gama kartokas, so ne ya maka yawa duka koma kamar wani mara kai. Ya fashe da dariya, haba mami, ai ɗazun kin kusan zautar da ni, gashi dan zancen ma da muke yi kin hana. Ta ɗan shamur, ya kamata dai ka rage janta zuwa sama, kuma ka daina saurin kai hannu jikinta. Ya ƙarasa shanye tin ɗin ya miƙe, To shikenan, nan matsalar take ko? To na san mafita, yi hanyar waje. Ko kuna mun ɗaukar yaro zan muku tufka, zan yi wa tumkar hanci. Mansura ta riƙe baki, ki ce wallahi na rantse da Allah gano ce ni ba jiyau ba. Tab, lalle billahi azum ba ta sabuwa. Shegiyar yarinyar nan fa daman na gama tsarga. Na gama tsarga abubuwan da take yi. Mami ta ƙwala mata kira, tana zuwa ta tare da su Anti Jamila da Anti Murjani suka zo. Ƙannan mami ne da ke aure a Sokoto. Je ki ga uwan ta gama wanke toilet ɗin dan ta Dan ta tafi da jakunkunan ciki. Har ta yi gaba, Anti Murja ta miƙa mata jakar hannu, "Ungo, shigan mun da ita." Mansura na shiga ta tarar da Umaima bata fito ba, sai ta buɗe jakar Anti Murja. Ta ga ɗaurin kuɗi har biyu cikin wata 'yar jaka haɗe da zoben na zinari, sai kawai ta fitar da su, ta mayar jakar Umaima, ta fice da sauri. Gida ya cika da su Kawu da matansa. Kausar ma ta shigo ita da ƙawayenta, suka wuce can ciki inda Umaima take. Mutane ya sa mami sha'afa bata kira ta ba, su Mansura ke ta kara kaina. Kausar ta yatsa na fuska ta ce, "Wallahi yunwa nake ji." Umaima ta yi murmushi ta ce, "Ga kaji can a falo, ya kamata ki je ki ci, kuma da abinci ma a haɗe in ba kya son cin kajin." Ta ce, "Mu je mu gani." Suna fita ɗaya ƙawar ta miƙe zuwa kewaye, aka bar ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi sauraro lafiya.